نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na addini da rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau a cikin wannan shiri namu za mu tattauna a kan haramcin ta'addanci da kisan kai da zubar da jini a musulunci. Addinin musulunci ya hana ta'addanci, ya hana kisan kai, ya hana zubar da jini. Bilhassani ma an aiko wannan addini ne domin ya kare wa ɗan adam abubuwa guda biyar: ya tsare masa addininsa, ya tsare masa ransa, ya tsare masa dukiyarsa, ya tsare masa hankalinsa, ya tsare masa mutuncinsa. Kuma waɗannan abubuwa guda biyar za mu ga dokokin musulunci a kansu suka fi aiki. Musulunci ya hana wasa da addini, ya hana tsokanar addini, ya hana faɗa da sunan addini ko fakewa da shiga riga addini domin biyan buƙatu na mulki ko na siyasa ko kuma na wata buƙata daban. Addini ba abun wasa ba ne, ba a wasa da Allah, ba a wasa da annabi, ba a wasa da musulunci. Wajibi a tsare addini. Allah ya ce kada ku zagi waɗanda suke bauta wa wani Allah domin kar ku jawo a zagi Allah. Wannan aya ta hana tsokana, ta hana tada fitina, ta hana tashin hankali. An hana musulmi su kalli wani abu da wasu suke bautawa ba Allah ba, su zage shi, domin wannan zai buɗe ƙofa a dinga zagin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala ya sa dokoki da za su tsare dukiyan mutane, ya hana sata, ya hana fashi, ya hana ƙwace, ya hana zamba, ya hana ha'inci, ya hana dukkan wata hanya da mutum zai bi ya ci kuɗin mutum ba tare da haƙƙi ba. Sannan ya hana duk wani abin da zai sa maye da duk wani abu da zai kawo rikicewar hankali ko buguwa ko marisa, duka an hana domin a tsare wa mutane hankulansu, a tsare musu dukiyansu, a tsare musu rayukansu, kuma a tsare musu mutuncinsu. Ya hana ƙage da sharri da sauran abubuwa da mutum zai dan ya ɓatawa wani suna, wanda mun taɓa gabatar da bita a Jami'an Bayero a kan labaran ƙarya da illolin da suke yi da kuma maganganu na tashin hankali da irin yadda suke kawo fitintunu tsakanin al'umma da haramcin haka a mahanga ta addinin musulunci. To yau za mu tattauna akan haramcin zubar da jini da ta'addanci da kuma kisan kai a mahanga ta addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata katafariyar huɗuba wadda ake kiranta hutubatu hajjatul wada, wato huɗubar hajjin bankwana. A cikin wannan huɗuba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai, wai a wane wata muke, a wace rana muke, kuma a wane guri muke? Duka amsoshin da sahabbai suka bayar suna mayar da sanin abin zuwa ga Allah, su ce Allahu alamu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a cikin garin Makka muke ba, ba a cikin wata mai alfarma muke ba, ba a filin Arfa muke ba? Suka ce eh. Ya ce to fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Yace haƙiƙa da jinannakinku Da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne. Waɗannan abubuwan guda uku su ne zaman lafiyar duniya. Idan rayukan mutane suka zama an tsare su, an tsare dukiyar mutane, an tsare mutuncinsu, kuma duk inda ka shiga a duniya za ka tarar babu inda za ka je a baka dama ka kashe mutane ko ka ci mutuncinsu ko ka ci dukiyarsu. Da haka Musulunci shi ya fara kafa dokoki masu tsauri da suka hana kisan kai, suka hana zubar da jini, suka hana ta'addanci, suka hana. Allah ta'ala a Suratul Ma'ida aya ta 32 yake cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala nasa jami'a. Wanda ya kashe rai ba tare da haƙi ba ko ya ɓarna a ban ƙasa, kai ka ce ya kashe mutane ne baki ɗaya. Wannan aya ta biyo bayan ayar da Allah ya ba mu labari a kan ‘ya'yan Annabi Adam, watulu alaihim naba abnai Adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Wato ta'addancin da aka fara a duniya kaf kisan kai ne. ‘Ya'yan Annabi Adam, Habila da Ƙabila, an kawo bayanai da yawa akan yadda ya faru har ya kai ɗaya ya kashe ɗaya. Kuma wanda za a kashe ɗin ya ce in ka miƙo hannunka da nufin kai min ta'addanci ka kashe ni, ni ba zan kai hannuna in maka ta'addanci in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Ina jin tsoron Allah mahaliccin talikai a ce na zubar da jinin mutum ko na yi kisan kai ko na yi ta'addanci. Shi wancan ya kashe ɗan uwansa. Bayan ya kashe shi kuma ya zo yana yunƙurin ya zai binne shi, sai Allah ya turo hankaka, shi ma hankakan ya kashe ɗan uwansa, ya yi masa kabari ya binne shi. Daga nan ne ɗan adam ya koyi yadda ake bizniya ko yadda ake binne mutum ko yadda ake masa jana'iza bayan an kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani ɗan ta'adda da ya kisan kai ko ya ta'addanci ba tare da haƙƙi ba, to wancan ɗan adam na farko da ya fara koyar da ta'addanci da zubar da jini sai an ɗora masa alhaki. Za mu ga ayoyin Alƙur'ani za mu iya kasa su kashi uku akan yadda suka yi magana akan kare rayukan mutane. Na farko, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so, ya tarar Ƙuraishawa suna kashe 'ya'yansu maza, suna kashe 'ya'yansu mata, suna kashe matan da dalilin cewa mace amfaninta kaɗan ne. Sun aka haifa mutum mata 10 sai ya kashe 5 ya bar 5, in haifa masa 3 ya kashe 2 ya bar 1. Saboda haka sai aka wayi gari mata ba su da yawa a lokacin saboda ana ta kashe su. Sannan kuma in mutum ma ya ga mazan sun yawa, su ma sai fara kashe ƙananan. To sai Allah ta'ala saukar da ayoyi daban-daban yana haramta, yana hana wato yin ta'addanci na kashe ƙananan yara. A cikin suratul Takwir Allah ta'ala ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka tambayi wacce aka binne ta da ranta, laifin me kika yi aka binne ki, bi ayyi dhanbin qutilat. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Me kika yi aka kashe ki da ranki, a ɗauke ki a ji a binne ki. Sannan na biyu, a cikin suratul Nahli Allah ta'ala ya gaya mana wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumun. Allah ta'ala ce idan aka wa ɗayansu bishara cewa matarka ta haihu, sai ya tambaya mai ta haifa. Idan an ce mace ce, sai ya guntse fuska, ya ɓata rai, ya sha kunu. To wannan yarinya ta shiga uku, ko ya riƙe ta a wulaƙance ko kuma ya rami ya binne ta da ranta. Allah ya ce ku saurara, tur da wannan hukunci da suke yi akan ƙananan yara. Sannan haka a cikin suratul Isra Allah ta'ala ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Haka nan a cikin suratul Lan'ami Allah ta'ala ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci, can saboda tsoron talauci. A dai suratul An'ami ya ce qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin, wato sun taɓe sun yi asara waɗanda suke kashe 'ya'yansu saboda wawantaka da jahilci ba tare da ilimi ba suke kashe 'ya'yansu. Saboda haka Allah ta'ala ya kafa dokoki da suka hana Kashe ɗan adam, suka hana ta'addanci, suka hana zubar da jini. To sai mataki na biyu shine Allah Ta'ala ya saukar da ayoyi da suke magana akan haramcin kisa ga kowa da kowa ba da haƙƙi ba. Wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta illa bil haqqi, sai da gaskiya, sai da haƙƙi na gaskiya. Sai in kotu aka kai mutum, alƙali ya tuhume shi da laifi, aka tabbatar da laifinsa, aka ba shi dama ya kasa kare kansa, laifi ya tabbata a kansa, alƙali ya yanke masa hukuncin kisa. Amma wani mutum kawai, haka kawai, saboda saɓani na ra'ayi ko bambanci na addini ko bambanci na ƙabila ko bambanci na siyasa ko matsafa su ce mutum ya je ya kashe wani, ya wato kawo wani ɓangare a jikinsa a haɗa tsafi, ko mutum ya ganganci, ya sha ƙwaya, ya tuƙin ganganci, ya kashe mutane ko ya buge mutane, ko motarsa ba lafiya, ko shi ba lafiya, ko titi ba lafiya, amma mutum ya shiga ba daidai ba, ya tayar da wato mota ba ta da lafiya, ba birki, babu koloti, babin ƙa'idar tuƙi, wataƙila yana jin bacci ko ya sha ƙwaya, ya dai wani ganganci wanda ganganci yake koma kan mai tuƙin, ko rashin lafiyar motar, ko rashin lafiyar titin, ko tuƙin ganganci, ko rashin bin ƙa'idar tuƙi, mutum ya salwantar da rayuka. Duka waɗannan aka lissafa su, aka karkasa kisan kai a mahanga ta musulunci zuwa kashi uku. Kashi na farko shine kisan kai da ake kiransa wato ƙatalul amdu. Alƙatalul amdu shine mutum ya ganganta da gangan a zuciyarsa ya yi niyyar zai yi kisa, kuma ya ɗauko irin abin da yake yin kisa, ya kuma nufi mutum da nufin ya kashe shi, wanda malamai sun kawo misalin abubuwa guda tara da ke nuna kisan kai ganganci ne. Duk wanda ya ɗaya daga cikin taran nan, to wanda ya kashe ya masa kisan ganganci. Na ɗaya, ya soke shi da wuƙa ko mashi, ko ya sare shi da adda ko gariyo ko barandami ko gatari ko diga ko fatanya ko lauje ko wuƙa ko matsefata, duk wani abu mai kaifi wanda za a soka mutum ko a abin ɗin mutum da shi. To duk wanda ya nufo wani da wannan kuma ya caka masa ko ya sara masa ya kuma, to in ya mutu, wannan shi ana kiransa kisan ganganci. Sannan na biyu, mutum ya ɗauko abu mai nauyi, kamar ya ɗauko dutse ko bulo ko rodi, ya je ya jefa mutum a ka, wanda kuma an san wannan abin saboda nauyinsa, ƙatuwar guduma ce ya ɗauko mai nauyi, ko kuma ya ɗauko bulo, ko ya ɗauko wani mangareren dutse ko wani ƙaton ƙarfe, ya wato nufi mutum da shi, ya wato kuma fasa masa kai ko ya ji masa rauni da shi, ko kuma ya shaƙe shi da igiya, ko ya masa ɗaukan numfashi, ya toshe masa hanci da baki, ya wato ya dinga birgima a haka har ya mutu. To wannan sura uku ana kiransa kisan ganganci. Na huɗu, ya shayar da shi sam, ya ba shi guba, ya sa masa guba abinci ko a ruwan sha ko a iska, ya ciyar da shi wannan guba ko ya shayar da shi ko ya shaƙa masa wannan guba, wanda kuma guba ce da take kisan kai. To wannan shi ma ana kiransa kisan ganganci. Ko kuma ya turo shi daga sama, wato ya hau sama ya tankaɗo shi, ko tankaɗa shi gaban mota ko gaban jirgi ko gaban ko cikin ruwa, ko kuma ya wato tankaɗa shi wani guri da akwai dabbobi masu cizo, kamar ya sama maciji ko ya sama kunama, ko ya tankaɗa shi cikin inda zaki yake, ko ya tankaɗa shi ruwa akwai kada, duk da nufin wannan, ko ya jefa shi a cikin wuta, ko ya jefa shi a ruwa, kuma ba yadda zai iya fitowa. Duk waɗannan ana wato ɗaukansa a matsayin kisan ganganci. Ko ya kulle shi a wani guri da zai hana shi abinci, ya hana shi abin sha, har ya ɗau lokacin da yunwa ko ƙishirwa za ta iya zama ajalinsa. Wannan shi ma ana kiransa wato kisa na ganganci. Ko ya je ya sabbaba kashe shi ta hanyar ba da shaidar ƙarya a kansa, wanda kuma in kes ɗin ya tabbata za a iya kashe shi. Ya je ba da shaidar ƙarya cewa shi ya kisan kai, ko da shi aka haɗa baki aka yi kaza, wanda kuma alƙali ya yarda da wannan shaidar ta ƙarya ya yi masa hukuncin kisa. To wannan wanda ya ba da wannan shaida ta ƙarya aka yi wa mutum hukuncin kisa, shi ma ana ɗaukansa a kan wanda ya kisa na ganganci. To duk waɗannan surori ne da yadda malamai suka ba da Wato misali a matsayin wanda ya kisan kai, irin kisan kai na ganganci wanda shine na farko. To idan mutum ya yi wa mutum kisa na ganganci, me ya kamata a yi? Hukuncin wanda ya kisan ganganci to iri biyu ne. Akwai hukunci na duniya, akwai kuma hukunci na lahira. Hukunci na duniya shine na farko, wato abin da za a yi masa na ƙisasi. Domin waɗanda aka yi musu kisan kai na ganganci, aka kashe musu ɗan uwa, Allah ta'ala ya faɗa: ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil aini. Abinda kawa mutum ai maka, kayi kisan kai, to su da ka kashe musu ɗan uwa sai a tara su a gaya musu, to bincike ya tabbata cewa wannan mutum an kama shi da laifin ya kashe muku ɗan uwa, kuma a mahanga ta shari'ar musulunci kuna da damammaki guda uku. Kuna da damar da za ku sa a kashe shi, ku sa hannu a kashe shi. Kuna da damar da za ku yafe masa ba tare da kun karɓi komai ba. Kuma kuna da damar da za a juya a koma diya, ko da ta fi diyar kisan kai yawa, wanda za mu ji nawa ne diyar kisan kai. To abin da aka yarda da shi, shi alkali zai rubuta ya ba wa waɗanda aka kashe zaɓin ɗayan nan guda uku. Idan sun zaɓi a kashe shi da ittifaƙinsu da haɗuwar kansu, to ba yadda za a yi sai a kashe shi. Kuma sun zaɓi a yi masa afuwa saboda wasu dalilai da gamsuwa da suka yi, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu. Wannan shine hukuncinsa na lahira. Wanda ya kisan kai da ganganci, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda ya kashe mumini yana mai ganganta kashe shi da gangan, to sakamakonsa jahannama, zai dawwama a ciki, fushin Allah ya tabbata a kansa, Allah ya fushi da shi, Allah ya la'ance shi, kuma ya masa tanadin azaba wacce take mai girma. Wannan shine hukuncin duniya da kuma hukuncin lahira dangane ga wanda ya kisan kai bisa ganganci, to ya ganganta ya nufi mutum ya kashe shi. Wanda kuma yanzu yana cin abin da ya yawa a duniya, kisan kai akan harkar mulki ko harkar siyasa ko harkar kabilanci ko a fake da sunan addini a kama kashe mutane a ce Allah ne ya ce a kashe su. To duk waɗannan abubuwan wato su suka yi mana yawa yanzu. A wata ƙabila ta afkawa wata ƙabila, wasu masu addini su afkawa masu wasu addini, wasu masu jam'iyya ko wata siyasa ko wani ra'ayi na addini, wannan suna ra'ayin wata ɗariƙa, wannan suna ra'ayin wata ɗariƙa, ko wata ƙungiya ko wata ƙungiya ko wani shashi, haka kawai sai wannan su afka waɗancan da sara da suka da kisa, waɗancan kuma suna ra'ayin wata siyasa ko waɗancan suna ra'ayin wata siyasa, sai kawai su afka wa juna da kisa da kai sara da kai farmaki, ko kuma wasu kawai su fito da ta'addanci su fake da sunan addini su shiga riga addini suna kashe mutane, ko kuma wasu kawai su fito su tara hanya suna kashe mutane, kamar yadda ya faru kwanan nan a wani yanki na Jos, yadda kawai mutane suna tafiya aka fito aka tare su aka sassara su aka kashe su. Ko kuma irin wanda za su fito daga daji su zo su tare kan hanya, duk wanda ya fito su buɗewa motoci wuta, mutane suna noma a kashe su a fille musu kawuna, ko kuma su tare hanya su buɗewa motoci wuta, mai mutuwa ya mutu, ragowar da suke da rai su kama su shiga da su daji su ce sai an ba su kuɗin fansa. Duk irin waɗannan abubuwa a mahanga ta addini duka haramun ne. Duka wanda ya kashe mutum ranar alkiyama ya jefa kansa cikin rigima babba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa wataran yana zagaye Ka'aba sai ke cewa, ya ke Ka'aba, kina da girma, amma mumini ɗaya ya fi ki girma a wajen Allah. Wato kenan a kashe mumini guda ɗaya ba tare da haƙƙi ba, ƙara ma a ce a rushe Ka'abar gaba ɗayanta. Kuma ya ce la yazalul mu'minu fi fusatin min dinihi ma la yusib daman haraman. Mutum ba zai gushe ba cikin yalwa a cikin addininsa mutuƙa bai zubar da jini na haramun ba. Idan ka yi kisan kai, ka zubar da jini, ka kashe mutum, to wannan ka shiga cikin babban rigima, ka jefa kanka a rigima. Saboda haka ya ce la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda thalasin. Duk mutumin da ya shaida babu yan bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to baya halatta a zubar da jininsa sai in an same shi da kes guda uku, an je kotu alkali ya yanke masa hukunci. Daga ciki akwai mai aure ya zina, akwai wanda ya kisan kai aka tabbatar da kisan kansa na ganganci ne, da kuma wanda ya watsi da addininsa ya bar jama'a, yake sukan Allah da manzansa, yake ɓata musulunci. Wanda ko ba musulmi ba, shi ma ba za a zubar da jininsa kawai in ba yaƙi ake ba. Ba za kawai za ka tara mutum dan baya sallah ko dan ba musulmi ba ne, kawai ka ce ka kashe shi ne kawai dan ba musulmi ba ne. To ca aka yi a kashe wanda ba musulmi ba? Wanda ba musulmi ba, ai ca aka yi na farko ma a fara nuna masa musuluncin a aikace. Domin shi wanda ba musulmi ba, ai baya karanta Ƙur'ani. Wanda ba musulmi ba baya karanta hadisi. Wanda ba musulmi ba bai san annabi ba. Wanda ba musulmi ba bai san musulunci ba. So mu ya kamata musulmi mu yi aiki da Ƙur'ani, mu yi aiki da hadisi, mu kwafi halaye da ɗabi'o'i masu kyau na musulunci. Wanda ba musulmi ba ya karanta musuluncin daga jikinmu, ya karanta musuluncin daga halayenmu, ya karanta musuluncin daga ɗabi'o'inmu, ya karanta musuluncin daga yanayinmu. Nan zai gane mu masu gaskiya ne, ba maƙaryata ba, masu cika amana ne, ba masu cin amana ba, masu cika alkawari ne, ba masu saba alkawari ba ne, ba mayaudara ba ne, ba macuta ba ne, ba azzalumai ba ne, ba kuma marasa adalci ba ne, ba kuma marasa tausayi ba ne. Duk ɗabi'o'i munana mu ya kamata a ce ba a gansu tare da mu ba. Amma mu muke jawowa a zagi musulunci, mu muke jawowa a soki musulunci, mu muke jawowa a zagi annabi, a zagi musulunci, domin irin ɗabi'o'in da muke nuna da irin halayenmu, wanda yake waje ma ba zai ma yi sha'awar ma wato a shigowa ba, saboda irin halayen da muke nuna ba irin su ne Allah ya kira a cikin Alƙur'ani ba. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsani wa ita'i zil qurba. Allah yana kira da ai adalci, a kyautata, kuma a jawo ma'abota kusanci a ba su haƙƙinsu. Allah yana kira ai afuwa, yana kira ai cika alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce siffar munafiki in yi magana ya ƙarya, in yi alƙawari ya saba, in an bashi amana ci amana, sannan yana yaudarar mutane, sannan ya dinga yawan tada husuma da rigingimu. Waɗannan halayen ai kaga su halaye ne marasa kyau, amma ko muna nan muna aikata su. To saboda haka wanda ba musulmi ba ma, ba a ce kawai dan mutum baya sallah ko ba musulmi ba ne kawai sai a je a kashe shi, laifinsa baya sallah. To an kira shi zuwa ga sallar, an koya masa sallar, an yi masa wasu halaye da zai gamsu ya zo ya musulunci. Kira shine matakin farko, a kirawo mutum zuwa ga musulunci da maganganu, da halaye, da kyauta, da jan hankali, da ɗabi'o'i masu kyau, da halaye masu kyau, har shi da kansa ya canza tunani. Waɗanda suka shiga musulunci ta hanyar halayen manzon Allah da afuwarsa da kiransa da ɗabi'o'insa masu kyau sun fi yawa akan wanda suka shiga musulunci ta kowace hanya. Annabi ya yi afuwa, afuwa ta ja an shiga musulunci, ya yi kyauta, kyauta ta ja an shiga musulunci, ya ma ziyarci Bayahude ba yi da lafiya, ya je ya duba shi, ziyarar ta jawo alheri, baban Bayahudan ya ba sa izini ya shiga addinin musulunci. Wani ya cuce shi, yana jin za a ɗau mataki a kansa, aka kashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yafe masa, yafe wanda aka yi masa ta sa ya shiga addinin musulunci. Saboda haka babu dalilin kawai da zaka tare mutum kawai ka ce baya sallah ka kashe shi. Koya masa sallah zaka yi, kiransa zaka yi zuwa ga sallar. In ma kuma ya ce ba zai sallah ba bayan ya ka masa bayani, ai ba ce aka kashe shi ba. Sai aka ce to mataki na biyu kuma ya yarda cewa zai ba da haraji, zai ba da revenue. Idan yankin da yake ciki na musulmi ne, zai dinga ba da revenue. A tsare masa dukiyarsa da mutuncinsa, a bashi dama ya je addininsa, amma ba za a taɓa shi ba. Sai an zo mataki na uku tukuna, matakin yaƙi. To kuma yaƙi dama a kowace ƙasa tana yaƙi, kowace tana da soja, tana da 'yan sanda, tana da makamai, tana kuma tsare kanta daga mahara na ciki ko na waje. Wannan kuma yaƙi yana da nasa ƙa'idodin, yana da nasa sharuɗan yadda malamai suka rubuta shi. Amma a cikin babin da'awa ga matakan da ake ɗauka kafin a kai ga yaƙi. In kuma za a yi yaƙi, shi ma yaƙin yana da ladubba. Manzo Allah sai ya ce ba a kashe yaro, ba a kashe mace, ba a kashe tsoho, ba a ƙarasa mai rauni, ba a lalata ruwa, ba a karya bishiyoyi, ba a ƙona gidaje, ba a rushe coci-coci, ba kuma a kashe malaman kiristoci, sannan kuma ba a wato yin duk wani abu da zai nuna mummunan hali ko rashin imani, kamar a daddatsa mutum gunduwa-gunduwa ko makamantar irin wannan, ko a sa wuƙa a yanka shi. Duk irin waɗannan abubuwa ladubba in ma za a yi yaƙin ga yadda ƙa'idarsa yake. Kun ga ashe kenan babu dalilin da wato za a dinga kashe mutane haka kaɗai ba dalili, kuma musifar zubar da jini da bala'o'in da yake biyo bayan ta yana da yawa. Da haka addinin musulunci a mahangarsa cewa baya halatta haka kawai a dinga kashe mutane ana fakewa ko da siyasa, a ce ai siyasar mu ce ba ɗaya ba, da haka a je a kashe shi, ko kuma a'a ƙabilar mu ce ba ɗaya ba, a je a kashe shi, ko kuma a'a wato Addininmu ne ba ɗaya ba, ko kuma a cikin addininmu ma fahimtarmu ce ba ɗaya ba, a je a kashe shi. Wannan dole ne ya zama an hana wannan abin, an kuma taka masa birki, an kuma wato ɗauki mataki a kansa. To kisan kai na biyu shine shubuhul amdi, wato kisa ne ba a yi niyyar ganganci ba amma ya yi kama da ganganci. Wanda ya kisan kan ba da ganganci ya ba, amma ya yi wasu halaye da wasu ɗabi'o'i da suke nuna cewa wannan hukuncin da ya yi ko wannan abin da ya aikata ya nufi ganganci, ko kuma ya yi wani abu da za a nuna kamar ganganci ya yi. Misalinsa, mutum ya ɗauko bulala, an san bulala ba kisa ake da ita ba, ya dinga shauɗa masa bulala kuma sai ya mutu. Ko ɗauko wani ɗan ƙaramin dutse ya jefe shi, ko ta 'yar sanda ƙarama wanda an san a ƙa'ida ba kisan ka, ko ya zabga masa mari. Duk wanda ya zabga mari dai an san ba dan a mutu ya ba, amma kuma ana iya marin wani ya mutu. Wani ma kana iya lakace masa hanci ya faɗi ya mutu. Ka gani, ka ga tsautsayi kenan. Ka lakace masa hanci ya faɗi ya mutu. To duk waɗannan abubuwa ko ya tankaɗe shi da wasa ko da wani abu kuma sai ya faɗi ya mutu. To duk wannan ana kiransa mai kama da ganganci, domin wanda ya yi abin bai yi nufin ya kisan kai ba, kawai kisan kan ya faru ne bisa wato tsautsayi, ko suna wasa ya yi mota da kansa ko wani abu, haka kawai sai kuma ya faɗo, wato ya faɗa kansa sai ya mutu. To wannan duka ana ɗaukansa a matsayin wato kisa mai kama da ganganci. To shi hukuncinsa a duniyance, a lahirance, a alfarma da saɓo da kuma laifi da mutum ya aikata. Hukuncin kuma duniya shine mutum zai biya diya mughallaza. Abin da ake kira diya mughallaza, za a karɓi raƙuma ne wato a hannunsa guda 100, kuma an faɗi shekarunsu saboda an gallaza, ma'ana an kaurara hukuncin. Sannan kuma za a yi su waɗanda aka yi musu kisan kan su za su karɓi wannan diya, shi kuma danginsa za su taru a yanka musu lokaci su biya wannan diya wanda ake biyanta a tsawon shekara wato 3. Za a ce shekara 3 za su kawo. To ya ake biyan wannan diya? Saboda ku gane muhimmancin rai. Wannan diya an ce mughallaza ce, ma'ana wato kisan ba a yi shi da ganganci ba, to amma kuma duk da haka saboda niyyar wanda ya yi wasa ko ya yi wani abin da aiki ne na ganganci, amma ko ba a yi niyyar kisa da shi ba. Da haka sai aka ce to ga irin matakan da za a ɗauka wato wajen biyan diya ɗin da za a biya. Sannan kuma haƙƙin Allah kuma ya siyo baiwa ya ‘yanta, in bai samu baiwa ba kuma ya azumi na wata 2 a jere. To sai kuma wanda ya kisan kai, shi kuma wanda ake kiransa khata, wato kisan kai na khata wanda aka yi shi da kuskure. Shi kisan kai na kuskure, ba kai niyyar ka kashe mutum ba, baka kuma san da ma mutum ɗin ba. Irin mutum yana tuƙi, yana tafiya normal tuƙi, ya bi ƙa'idan tuƙi, sai kawai kuma wani ya faɗo masa ba zato ba tsammani, sai kuma ya buge shi, sakamakon bugewa sai tsautsayi ya sa ya rasu. To irin wannan ana kiransa kisan kuskure, wanda Allah ta'ala ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya halatta ga mu'mini ya kashe mu'mini sai bisa kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe wani bisa kuskure, fa tahriru raqabatin mu'minatin, to yanta baiwa mumina shi ya hau kansa, wadiyatun musallamatun ila ahli, da kuma diya da za a miƙa wa iyalansa. To wannan diya ya take? Sai malamai suka ce asalin diya ana ba da raƙumi ne guda 100. Sai a tafi nan da kai kara a je a zaɓo raƙumai guda 100. Rannan irin wannan ta faru, aka bugo min waya, malam an yi kisan kai da kuskure, me ake bawa? Na ce raƙumi 100, ku je kara nan a siyo raƙuma guda 100. Sai aka je aka tambaya, raƙuma 350,000 50, 400,000. Kaga 400,000 miliyan 20 kenan. Na miliyan 40, miliyan 40, 400,000 sau 100, kaga miliyan 40. In an samu na 350 50, kaga miliyan 35. In an samu na 250,000 50, kaga miliyan 25. A siyo raƙuma 100 a ba su. Saboda an yi magana kuɗi ne, nawa ne canjin kuɗin Najeriya? Sai na ce a canjin kuɗi za a bayar da miliyan 97. Miliyan 97 za a bayar. To sai suka ga to a ƙara su ba da raƙumin, Tunda raƙumi guda 100 ɗin ba zai kai miliyan 97 ba, raƙumi zai kai miliyan 1 ɗaya? Kaga raƙumi ba ya yi tsada miliyan 1. To sai haka ya ce ku ba su raƙuma. Idan kuma ba raƙuma, to sai a bayar da awaki ko tumaki ko shanu. In shanu za a bayar, sai a ba da sa guda 200, shine a bakacin raƙumi 100. Idan kuma ba shanu suke da su ba, za a samu shanu ba, to sai a bayar da tumaki ko awaki, rago ko tinkiya ko akuya ko ɗan akuya guda 2,000. Haka za a tattara a bawa wanda aka kashe musu ɗan uwa bisa kuskure. Idan kuma babu raƙuma 100, babu shanu guda 200, babu rago 2,000, in dinare suke amfani da shi, dinare, to sai a koma lissafin dinare. Lissafin dinare gram 87 shi yake daidai da dinare 20. To za a ba da dinare 1,000, dinare 1,000 za a bayar. In kuma ba dinare suke amfani da shi ba, to sai a koma wato yin azurfa, dirham. Shi kuma dirham ana ba da 12,000 a nasa ma'aunin. Akwai ma'aunin da shari'a ta yi masa, to wannan ma'aunin shi za a auna sau 12,000. In ko ba nan ba, sai a dawo canjin kuɗi. To a naira nawa zai kama? Sai a buga naira, shine aka buga naira ta wannan shekarar, shine wato miliyan 97. Abin da za a biya kenan. Wannan fa mutum shi zai je ya tattaro wannan kuɗin da shi da danginsa da ‘yan uwansa, saboda sun yi kisan kai bisa kuskure ko ɗan uwansu ya yi, sai a biya wannan kuɗin. In kuma ba su da halin da za su biya, gwamnati sai ta biya don ta kashe rigima. Sannan duk da haka kuma sai ya yi azumi na guda 60. Wancan kamar an kasa haƙƙin ne uku: haƙƙin wanda aka kashe, da haƙƙin danginsa, da kuma haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah shine ya ce a ‘yanta baiwa, tunda ka kashe wani to ka ‘yantar da wani. In babu wani da zaka ‘yanta, ko kuma a samu, tunda yanzu ba bayi ma, ba ma a samun bayin, to sai ka je ka yi azumi guda 60. To sai malamai suka shigo da wasu mas'aloli yanzu guda huɗu ƙarƙashin wannan. Mas'ala ta farko shine yanzu ana yin hatsarin mota, hatsarin mota da yawa. Wani direba ya bugo min waya nan, ya yi hatsari mutum 10 sun mutu. To azumi nawa zai? In ka duba abin da fatawar da Malikiya suka faɗa, sai ya yi azumi 60 60 sau 10. Amma akwai malaman da suke ganin tunda haƙƙin Allah ne, shi haƙƙin Allah baya ƙididdiguwa. In wajen diya ne, tunda haƙƙin mutane ne, dole za a ba da miliyan 97 bakwai sau 10. Amma wajen azumi ba za a ci a yi 60 60 sau 10 ba. Suka ce sai dai a yi 60 guda ɗaya. Mutum ɗaya ne ma 60 ɗaya za a, in biyu ne ma, in 100 ne. Suka ce yanzu kuma ana yin mugayen hatsura irin hatsarin jirgin sama. Zaka an ce mutum 500 ko 200 ko 300 sun tafi. To pilot a ce duk sai ya azumin waɗannan in kuskure. Ko kuma a ce jirgin ruwa, shi ma za ka ga mutane ɗaruruwa sun mutu, ko jirgin ƙasa ko mota, idan ce mutum 50 an yi hatsari sun mutu, to direban ya sha kuma shi ya haɗa abin, to za a ce sai ya bi mutum 50 ɗin azumi 60 60. Suka ce haƙƙin Allah an gina shi ne akan sauƙi. Sai dai in hadisa ce daban-daban, an yi nan ɗaya ya mutu, an yi wata biyu sun mutu, to wannan dole a bi su daban-daban. Amma a hadisa ɗaya, waƙi'a ɗaya, karo ɗaya, mutum 100 suka rasu, to in ka ce azumi 60 60 sau 100 ba zai iya ba, har rayuwarsa ma sai ta ƙare bai gama ba. Da haka suka ce sai a yi ɗaya. Wannan ra'ayin akwai malaman da suka ɗauke shi suke fatawa da shi. Akwai kuma malaman da su Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin da makamantansu sun tafi akan cewa sai an ƙirga adadin yawan mutanen, kowa an masa azumi 60. Kuma lajana, akwai lajana ma ta fatawa, ita ma wannan ta ɗauka. Amma akwai lajanan fatawa ta ƙasar Misira, su sun ɗauki cewa idan mutanen suna da yawa to mutum ya yi azumin mutum ɗaya, wato ya 60 ɗaya ya isa. Amma wajen biyan diya nan ko ba za a ce a ba an kashe mutum 100 a ba da diya ɗaya ba. Dole sai tunda diya haƙƙi ne na mutane, shi haƙƙin mutane kowa sai an ba su haƙƙinsu, sai dai in sun yafe ko kuma sun yafa wani shashi su ce to a zo a yi sulhu a rage yawan abin da za a karɓa. Direba zai zo ya ce maka, malam, na yi hatsari na kashe mutane, abin da ya kamata Mu daina saurin yi wa direbobi fatawa har sai mun samu report na hukumar kiyaye haɗurra. Don direba zai zo ya kisan kai kuma ganganci yayi, kaga dole kafin a gane cewa ba ganganci kai ba a tuƙin nan da yasa ka kashe mutane da yawa, sai an bincika motarka tana da lafiya, tayoyinka suna da lafiya, sannan kuma kai ma kana da lafiya lokacin da kake tuƙin nan baka sha ƙwaya ba, sannan lokacin da kake tuƙin nan ba bacci kake ji ba, sannan baka yi ganganci ba, ka yi gudu a inda bai kamata a yi gudu ba, ko ka yi overtake inda bai kamata ba. Yanzu irin in kana tafiya a hanyar mota, in ka ga yadda direbobi musamman masu ƙananan motocin na irin su Betra, irin su Golf, irin su in ka ga yadda suke cilla mutane lahira. Dama wannan ka san in ka hau wannan motar ko garinku ko lahira, dole a wuce guri ɗaya. Za ka ga sun shiga tsakanin motoci da gudu, sun wuce da gudu, sun yi overtaking. Ko mutum wai irin wannan gangancin yake, yana gudu yana kallo, kai fasinja kana gani ana irin wannan wuta da kai, kai shiru wai saboda kana so a kai ka da wuri, ko mota ta kife a zo a ce Allah ne ya kaddara. Ko irin masu tirela tirela, ka ga yadda suke gudu, kaga suna overtaking da katuwar tirela da kaya, ga ramuka kaga suna shiga. Ko kuma kaga shi direban ya je ya kwanta bacci, ya ɗauki yaro ya bashi tirelan shi yake tukawa, sai sun kashe mutane. Ko mutum ya maƙe maka murya, akara makalla, wallahi muna tuƙi wata mota ta taho ban gani ba, na ɗan ture ta, shine mutum 50 suka mutu. Kuma yana so wai yana da ulcer ma ba zai iya azumin ba. So yake kace to shikenan je ka, Allah ya kiyaye gaba. To gaskiya kamata a dinga zurfafa bincike akan kisan kai da direbobi suke akan hanya. Kuma mutane suka tabbatar suna yin kisa da ganganci, ana kai su kotu a yanke musu hukuncin kisa. Mu al'ummarmu ne da an wa mutum kisan kai sai ya ce ya yafe. Ko da diyan nan ake karɓa yadda musulunci ya ce a ce je ka raƙumi 100, wallahi mutum dole ya dinga taka tsantsan a tuƙi. A ce je ka saniya 200, ya je ka rago 2000. Amma mu mutanenmu nan da nan da an yi musu kisa su ce sun yafe. To wannan yafiyar da ta sa ta yawa mutane suke ta ganganci suke kashe mutane 'ya'ya. A mutanenmu akwai tauhidi, akwai imani, akwai imani da kaddara. Amma wani abun fa ba kuma daidai ba ne. Ya kamata a koyawa masu aikata abu laifi, amma akwai wanda za ka yafe masa cewa to shikenan. Yanzu kamar wasu an yi musu kisan kan, sai suka ce maimakon a ba su wato raƙumi 100 a ba su 50 ko a ba su 25, don su ma ta haka za su kula da yaran mutumin da aka kashe ɗin. Za su ci gaba da biya musu kuɗin makaranta, za su kuma su tallafa musu a rayuwarsu da diya baban nan tasu, su ci gaba da karatu da ilimi tunda an kashe mai musu cefane, sai a ci gaba da yi musu cefane. To wannan kisan kan dole sai an dinga bincike a kansa domin a tabbatar cewa mutane an hana su yin kisan kai ta hanyar shaddada dokoki na tuƙi da kuma dokoki. Yanzu ka je Saudiya da wasu ƙasashe da na je, in ka ga yadda aka sa dokoki masu tsanani akan tuƙi, bayan an baka lasin ɗin tuƙi an tabbatar ka ƙware, to kuma an riga duk an sa rada ana kallon ka akan gudun da kake. An gaya maka ƙaramin mota ka ta wuce 120, babban mota ka ta wuce 80, in ta yi nisa ta kai 100. Kuma sannan ga layinsu daban, ga layin ƙanana daban. Kuma sannan kana tafiya ga kyamarori ga kuma rada. Rada tana ɗaukan gudun da kake yi. In ka wuce kawai 'yan sanda za ka tara a gaba, kana zuwa ce kai fakin, an ɗau hoton mota ka, an ɗau hoton lambar ka, kuma an ɗauki speed ɗin da kake, kawai sai kai fakin. Sai kai kusan awa 10 a nan ba a ma saurare ka ba. Sannan a yi maka tara a ce ka koma baya kilomita 100 ka je wani banki ka biya tara, ba sauri kake ba. Ƙasashen kuma da ba su da kuɗi da za su sa irin waɗannan rada ɗin, in ka tashi daga tasha za a rubuta takarda, a rubuta cewa ka taso ƙarfe 6, sai a baka kamar rasid ne na tasowarka. To in ka je can za ka shiga gari, akwai wanda za su karɓi wannan takardar su ga awan da ka taho. Misali za ka Kaduna daga Kano, za ka yi tafiya kilomita 220, to sai a baka takarda ka taso ƙarfe 7. Ka taho ƙarfe 7 na safe, to za a auna cewa idan kana tafiya a hankali za ka iya zuwa Kaduna a awa 3, sai ka zo awa 2 sai ka yi fakin. Ya ka zo a awa 2? Duk da ba su da radar da za ta bi ka, amma a talauce sun yi ka'ida da za su rage wa mutane gudu da tuƙi. Watan kuma kana tsakar tafiya a mota, kuna tsakar gudu, sai ku ga motar 'yan sanda a daji, sai ta shige gaba ta ce ku biyo su a baya. Sai su haɗa motoci kamar 100 a baya suna tafiya 80 80 ana bin su, kuma ka wuce su kayi laifi. Haka za su kai ku har cikin gari.
Magana sauri da gudu ma ba ta da amfani, sun hana ku gudu. Duk wannan saboda a kare rayuka, a kare dokoki. Kuma na ga malaman da suka yi fatoyi cewa bin doka ta danja, traffic light da ake bin dokar wannan, suka ce wajibi ne, ya dace da ka'idar musulunci mutane su bi dokar wato titi da dokar tuƙi. Suka ce domin dalilin da yasa aka sa dokokin titi da na tuƙi da na danja da na sauransu domin a tsare rayuka ne da dukiya. Don idan an yi karo, motoci ne suke lalacewa, a faffasa danja, wata danjan ma irin motar nan ce da sai an je waje ake nemo danjar, wata danjan ma sai an koma kamfani. Kuma gudu shi yake haifar da nawa. Wani suna gudun su kai wani guri, sai kuma a yi hatsarin da za a zo a sami wato abin nan. Sannan ta ɓangaren kotuna, dole a shaddada cewa duk kes ɗin da yake na kisan kai ne, to lalle a tabbata an yi shi, kuma a tabbata an kashe wanda aka tabbata ya kisan kai. Yanzu ka shiga kotu, za ka tarar da hukunce-hukunce da aka yi da yawa na waɗanda suka yi kisan kai, kotuna suka yanke musu hukuncin kisan kai. In ka je kuma kurkuku, za ka tarar da ga waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa nan da yawa, amma ba wanda ya sa hannu a kashe su. Kuma an tabbatar, an yi bincike, an tabbatar kisan kai suka yi da yawansu. Yanzu akwai wanda akan neman aure ya taka abokinsa, ya gurza shi, ya gurza shi akan yanzu wannan ya za ka yafe wannan ka ce ya fita. Wani suna faɗa da abokinsa akan maganar bal, ya ɗauki wuƙa ya caka masa a ƙirji ya kashe shi. Duk irin waɗannan abubuwa suna nan danƙare. Idan ana kashe wanda ya kisan kai, za a daina kisan kai, a daina nuna son kai ko son zuciya ko girman mutum ko waye. Sannan irin waɗanda suke kashe mutane ta hanyar fashi da makami, su dama an kasa su masu fashi da makami da masu fashin daji da masu tara mutane akan hanya su kashe su da masu haura gidajen mutane su kashe su. A mahanga ta musulunci an kasa su kashe huɗu. Akwai waɗanda za su ɗau makami amma ba sa kashe kowa, sai dai su yi maka barazana da makamin su karɓe maka kuɗi. To waɗannan an kama su, su ne waɗanda aka ce a yanke musu hannu ɗaya, ƙafa ɗaya, kuma min khilafin, hannun dama ƙafa hagu ko hannun ƙafa, saboda an lahanta su kenan ba za su ƙara irin wannan ba. Mutum bai da hannu ɗaya, bai da ƙafa ɗaya, ba zama masaki ba, sai je nemi abinci kuma. Sannan idan kuma an kama su cewa kawai kisan kai suka yi amma ba su karɓi kuɗi ba, kisan kai suke ba sa karɓar kuɗi, to waɗannan su kuma su ne za a tsire su, a tsire su, a kashe su. Idan kuma an same su sun yi kisan kai kuma sun karɓi kuɗi, to su waɗannan su ne waɗanda za a yanke hannunsu da ƙafarsu kuma a tsire su, a haɗa musu hukunci biyu saboda laifi biyu suka yi. Wanda kuma aka kama su amma ba su taɓa kashe kowa ba, sannan ba su taɓa karɓar kuɗin kowa ba, to suna waɗanda yunfau mina lardi, sai a kore su daga ƙasar, a je a ɗaure su ko kuma a kore su su bar ƙasar. To kaga wannan shine hukunce-hukuncen da aka yi akan masu fashin daji, masu fashi da makami, masu tare mutane, masu shiga gidaje, 'yan kwanta-kwanta da 'yan tashi-tashi. Wanda kuma ɓarawo ne kaɗai, shi babu makami a hannunsa, irin wanda in kai ihu zai ruga da gudu. Ɓarawo ne amma shi layu ne kawai da kambuna na sa'a a jikinsa, ba wuƙa, ba barandami, ba adda, ba bindiga, sai layu kawai. Rana ta ɓaci a cafke shi da layin. To irin waɗannan su ne waɗanda an kama su, abin da suka sata ya kai nisabi, su ne wanda shari'a ta yi magana kan cewa a yanke musu hannaye. Kuma kaga da an yanke hannu sau ɗaya, kada wani ya ce to an aka ce za a ta yanke hannu ɓarayi sun yawa. In aka yanke ɗaya, ragowar duk daina za su. Ai mutane ba su ga an yanke hannun ba ne. Da aka yanke hannu sau ɗaya, to mutane da yawa za su daina sata, za su daina yi, saboda sun san cewa lalle ba da wasa ake ba, ga wani ma ya rasa hannunsa kuma ya shiga taro an gan shi ba hannu, ya zo neman aure an gan shi ba hannu, yana yawo ba hannu, ko ina ya shiga ana ganin sa ba hannu. To kowa sai ya je kama sana'a da aikin yi. Nan da zaka ga masu dako sun yawa, masu shara sun yawa, masu sai da, saboda kowa ya yarda cewa sana'a ce mafita, ba sata da ɗiban dukiyar mutane ba. To wannan da wannan ne za a tsare mutane daga yunƙurin kisan kai da zubar da jini da kuma ɗaukan alhaki ta wannan hanya. Saboda haka muna fata gwamnati za ta ƙara shaddada dokoki, alƙalai za su tsaya su yi hukunci na gaskiya, masu bin kes za su tsaya su bi kes ɗinsu, sannan kuma Duk wanda ya kisan kai a dinga ɗaukan mataki a kansa, shi ma wannan zai jawo mutane su rage kisan kai da zubar da jini ba tare da haƙƙi ba. Muna fata Allah ya ci gaba da tsare mana rayukanmu, ya kuma tsare ta'addanci da zubar da jini da ake ta yi a faɗin duniya da suna iri daban-daban. Kowa sai ya ɗauki wani suna ya fake da shi yana zubar da jinin mutane. Wani ya fake da siyasa, wani ya fake da adawa, wani ya fake da kaza. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ina kallon Afirka TV 3 dai yanzu sai na ga ba. Da zan kira domin shiga cikin ce Khalil Ibrahim Daurawa.
Muna magana akan illa zubar da jini da ta'addanci muke magana akai.
Eh, na'am.
To me zaka ce?
Eh, to lalle dai da farko dai Allah bai ya saka wa Fadilatu Sheikh da alkhairi.
Amin.
Ya saka mishi da alkhairi, ya karfafe shi akan girman na koyarwa.
Amin, amin.
Sannan kuma ina ƙoƙarin sake jan hankalin hukumomi. Assalamu alaikum.
Eh, muna ji. Wa alaikum assalam. Eh.
Na'am. To ina ainihin karfafan hukumomi cewa lallai babu wani hanya da za a bi zaman lafiya ya tabbata bayan kasa har sai an koma ga kan shari'o'i na addinin musulunci. Wannan shine mafita saboda shine addini wanda ya zo da adalci.
Dama akwai shari'o'in abin da muke so, kana ji?
Na'am.
Dama shari'o'i akwai na musulunci har Court of Appeal. Abin da muke so a ba su dama su dinga yanke hukuncin kisa da sauran manya-manyan laifuffuka idan an yi. Mafi yawa shari'un za ka ga an takaita su ne akan abin da ya shafi wato aure da gado da saki da sauran abubuwa na basussuka da makamantansu.
Eh.
Ba sai ka gama jin wanda na faɗa ba, a rediyon kaɗai wanda kake ji ta waya ya isa. Assalamu alaikum.
Akosha.
Sannu, kana lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, ka bugo.
Eh, wallahi.
To ka san ana magana akan illa da haramcin ta'addanci da tuƙin ganganci da rikicin siyasa da na ƙabilanci da na addini wanda ake kashe mutane da yawa saboda shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Karmakallahu, na dawo.
To ka dawo?
Na. To lalle na ji bayanan da kai ga baki ɗaya.
To shine muke magana akan cewa da tuƙin ganganci, akwai masu tuƙin ganganci suna kashe mutane, akwai masu kashe mutane saboda bambancin siyasa ko bambancin addini ko bambancin ƙabilanci, akwai masu kashe mutane ma saboda ganganci da mota, akwai kuma masu kashe mutane ma su yi tsafi.
Na. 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 Mm.
Duk wata hanya da zaka kashe mutum
Mm.
haramun ne.
Kwarai kuwa, karmakallahu. To lalle muna kira ga hukumomi ko ma wace irin gwamnati ce da ta ainihin ba da goyon baya, kuma sannan su waɗanda masu shari'a din a ba su goyon baya su aiwatar da wannan. Kuma karamakallahu, wani abu da yake damuna har yanzu shine, misali a wannan ƙasa tamu Najeriya, shine an ce idan musulmi ne za a masa hukunci da addinin musulunci, idan kuma kirista ne za a masa hukunci da shari'a ta Christianity. To amma kuma har yanzu a karamakallahu sai ka ga mutum musulmi ne aikata laifi, amma kuma baya so a masa hukunci da ainihin dokokin shari'ar musulunci. Wannan abu yana damuna. Sannan su ma mahukuntan wani lokaci kaɗan ne daga ciki suke da ƙoƙarin jajircewa wajen hakan din. Sai ka ji kawai an shirurantar da abu.
To kana ji, kana ji, kana ji?
Wa.
Wannan abin za mu kira masana su ba da shawara, masana shari'a su ba da shawara ya za a yi a dinga yin wato ko a ƙarfafa shari'ar musulunci a yankunan da musulmi suke, da kuma ba musulmi dama su ci gashin kansu ta ɓangaren shari'a, a zama shari'ar da ake amfani da ita ta dace da musulunci. Wannan shawara ce mai kyau, da haka masana sai kowa ya je ya ƙoƙari ya ga wace shawara zai bayar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wannan baya jin mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau, ya ce ga ƙoƙari.
Alhamdulillah. Ka ji muna magana akan zubar da jini ta hanyar a ƙabilanci ko siyasa ko addini ko tsafi ko rikicin ƙabilanci ko kuma tuƙin ganganci. Duk wata hanya da za a salwantar da rai, to wace shawara za ka bayar ko wace tambaya za ka yi?
Na'am, gaskiya. Na'am, gaskiya shawarar da zan bayar ana karamakallahu shine na ɗan jan hankalin 'yan uwanmu ustazai haka, musamman na karkara.
Ustazai? Ok, na gane.
Ɗan ƙara jan hankalin irin yara da za a ga sun fara sauka layi, a nuna musu waɗannan matsaloli da haramcin wannan abu nan, za ka ga wasu a hankali a hankali suke gangarawa suke shiga wannan saukan da bata dace ba.
Da hana daba, kaga da 'yan daba da shaye-shaye da rashin sana'a da aikin yi da rashin ilimi duk suna cikin abubuwan da suke zuzzuta ta'addanci.
Da irin
Tunda mutum bai ci ba bai sha ba kuma ba imani gare shi ba, ba ilimin addini, ba na zamani, ba sana'a, yana son ya shiga mota mai kyau, ya ci abinci mai kyau, ya auri mace mai kyau, kaga dole ya shiga tsafi ko zubar da jini ko ta'addanci ko ƙwacen waya ko suka ko sara suka da ake a cikin lunguna, wanda yanzu ya dame mu. Akwai unguwannin da ma ba a iya shigar su da rana. Unguwa ce amma ba a shigar ta da rana tsaka, za ga matasa sun ɗauko makamai sun zo suna tara hanya su ƙwace wa mata jakunkuna su kullum 'yan sanda aikin da suke ta yi kenan ba dare ba rana wajen zaƙulo irin waɗannan yara da zaka ga sun tara hanya suna operation miƙo wayarka ko a caka maka wuƙa. Mai sai da nama su wawashe man naman, masu ƙananan sana'o'i a hanya a tattare su. To duk waɗannan abubuwa in ba a daina ba, su waɗannan yaran su za su juye ranar da suke amfani da wuƙa, in suka samu bindiga su koma bindiga. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kai kana kusa da yaro yana kuka, ka lallashe shi mana.
Yawa, to ranka ya yin tambaya ne irin kisan kai da likitoci suke ta hanyar ganganci, ga abin da ya kamata a yi wa mutum wajen tiyata ko wajen operation sai kasance ba a yi masa ba, a yi abin a saba. Sai kuma na gaba, kamar misali dangi, baba ya sa iyaye kanne su kashe uba, a su kashe kanin su ko su kashe wansu. Shin me matakin shari'a kan waɗannan abubuwa guda biyu? Na farko, irin ganganci da likitoci suke da gangan a kashe mutum kuma babu diya. Na biyu kuma sai
Wannan na daɗe ina bayani akan cewa ya za mu kafa wata lajana a dinga bibiyar likitoci waɗanda suke kashe mutane bisa kuskure ko bisa ganganci ko bisa aiki. Domin a ƙasashe da yawa na duniya su suna da irin wannan lajana cewa in aka kashe maka mutum a asibiti ba za a je a binne shi ba, sai an je an yi bincike an ga cewa ba sakaci na likitoci ko ba gangancinsu wajen kisan kan nan. Domin da zarar an fara rataye likita, likitan da ya kisan kai da ganganci an rataye likita biyu ko uku, to kowane likita zai shiga taitayinsa. Amma yanzu kawai da an ce ya mutu, saboda mutanen mun yi imani da Allah, ba a tsayawa a bincika, kawai sai a ce to ai Allah ne ka ajalinsa, Allah sarki, a asibiti ma ya mutu, sai a je a binne shi. To kaga wannan da kuma wanda ka faɗa ɗin zai yi fushi ya ce wa ƙannansa ku ta dukan wane, kuma su ta dukan sa su kashe shi, da tsafe-tsafe da ake na mata da sa guba a abinci da kisan kai na cikin gida, duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce an ƙara nazari a kansu. Da haka wannan shawara ce mai kyau cewa likitoci da sauran kai har titi in aka sa ka yi kai titi ɗin ya ƙi yin kyau, aka zo aka yi ta hatsari, ko aka ce a odan magani, ko waɗanda suke aiki a NAFDAC masu kula da ingancin lafiyar magani ko ingancin lafiya aka ba su cin hanci, wani ya shigo da abinci mai guba mutane suka ci suka mutu. Ya kamata a ce shugaban NAFDAC ɗin da waɗanda suka yi bincike akan abincin a kai su kotu, a ga cewa mutane saboda sakacin da suka yi suka ba da lasin ga mai gurɓataccen abinci ko mai gurɓataccen magani ya mutu, cewa an kai su an hukunta su. To wannan zai sa kowa shiga taitayinsa. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam malam.
Eh, sannu, kana lafiya?
Ya gida jama'a?
Alhamdulillahi.
Hello?
To ka ji abin da ake tattaunawa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To wannan baya ji. So wannan abubuwan da aka ƙaro guda uku su ma muhimmai ne. Maganar asibitoci masu zaman kansu da asibitoci na gwamnati, da gaggawa da sauri da ake yi, da rashin bin ƙa'ida wajen yi wa mutum fiɗa ko operation, ko kuma har ya kai ga mutuwa mutum, ko sakaci a bar mutum sakaci ya mutu, da makamantan irin waɗannan, to ya kamata a ce su ma a shigar da su. Na'am. Halo?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Allah ga ta malam.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Kaji muna tattaunawa akan ta'addanci da zubar da jini ta hanyar tuƙin ganganci ko rigingimun siyasa ko na ƙabilanci ko na addini, ko kuma likitoci masu yin sakaci a asibiti su ban mutum ko su yi masa ganganci ya mutu, ba a bincike, kawai sai a ji abin da mutum likitan ne kuma ya kashe shi.
Haka ne malam. Haka ne. Haka
Wasu likitocin kuma suna saba ka'idan aiki saboda bambancin addini ko bambancin kabila su kashe mutum.
haka
Wasu kuma ba su kware a babun ba, wasu kuma sakaci suka yi.
haka ne.
Wasu su ba mutum magani ba kan ka'ida ba ya sha ya mutu kuma a basu su tafi a banza.
Haka ne malam.
Wani kuma direba ne zai zo ya kashe mutane da yawa, sai iyaye su ce sun yafe, ba sa neman diya.
Haka ne malam.
Shi yasa kowa sai taka mutum, ya san ba zai biya miliyan 97 ba.
Haka ne.
To me shawarar ka akai?
Haka ne malam. To Allah ya ƙara maka imani malam.
Amin, amin, amin.
Allah ya ƙara maka yawan rai mai albarka.
To amin, na gode.
Ka yi magana akan waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa ga suna a cikin wakafi ba a sa hannu kashe su ba.
Mm. Mm.
To ni abu da nake tambaya a nan, shi kamar shugaba in kotu ta yanke wa mutum hukuncin kisa, shugaba ya sa hannu aka kashe shi, akwai wani abin nan ne a kan shi shugaban, koko dai in yayi hakan yayi daidai bisa ga shari'a?
In dai kana ji, bari ka ji a taƙaice.
To kuma haka ne me yasa?
Idan har mutumin nan an tabbatar ya yi kisan kan da gaske, kuma shaidu sun tabbatar da kisan ka na adalci a kansa, wajibi ne shugaban ya sa hannu a kashe shi.
Now, now,
Amma idan akwai kuskure a yadda aka yi hukuncin,
eh,
kaga wannan bai kamata mutum kaga kuskure ko kuma kaga an yi son zuciya kuma ka sa hannu a yi kisan kai ba. Yanzu akwai waɗanda aka musu hukunci za su iya kisa su kashe uku. Akwai waɗanda tabbas kowa ya sani, duk duniya ta san sun yi kisan kan nan.
now,
Kuma sannan an kama su, an je kotu, an yi shari'a, an tabbatar da shaidu sun yi kisan kan nan.
now,
Kuma dangin ba su ce sun yafe ba.
haka,
To kaga wannan ai shugaba wajibi ya sa hannu a kashe su don shine zaman lafiya.
now,
Akwai kuma waɗanda sharri aka yi musu ma ba su ma yi kisan kan ba, kawai aka juya hukunci aka yi musu don a kashe su saboda wani bambancin siyasa ko addini ko ƙabilanci.
now,
To kaga waɗannan sai ya ce a ware waɗannan, ba zan sa hannu ba, a sake zuwa a bincika shari'a a sake yin wata.
shi haka ne malam.
Yau akwai kuma waɗanda su kisan kan da suka yi sun yi shi ne bisa kuskure ma, sai aka juya shi aka mai da shi ganganci.
Now,
To wannan shi ma ana iya sake kafa kwamiti su ƙara yin wato bin diddigin wannan shari'a don su ƙara tabbatar da cewa ba a yi kuskure ba wajen yanke hukuncin.
now,
Kuma ƙarshe ai kaga shi ma kafin ya sa hannun sai ya shawarci manyan alƙalai da manyan masana harkar shari'a, sun tabbatar masa cewa wannan shari'a ta yi, kuma in ya sa hannu a ciki bai laifi ba.
now, now, now.
To sannan ne sai ya sa hannu a ji a kashe wanda ya kisan kai.
To shi ne Allah ya gata mala irin wannan a dinga fatawa sosai mana saboda kada a samu cinkoso a cikin wakafi a wakafin a dinga sanar da shugabanni a yi.
Gaskiya ne. To ai kaga yanzu an fara, gashi yanzu ai mun yi program, wani zai ji ya sanawa wani, wani ya ji ya sanawa wani, har labari ya kai ga waɗanda abin ya shafa.
To Allah ya sa mu dace malam.
To amin ya rabbal alamin, shukran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To jama'a dai kuna jin abin da muka tattauna yau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Sannu, kana lafiya?
Ina jin ka malam.
Me za ka ce game da direbobi masu tuƙin ganganci suna kashe mutane? Halo? Wannan bai ji ba. To, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Wa alaikum salam.
Sannu, kina lafiya?
Ka ga layi na.
Idan mutum zai tsaya kallon talabishin, to ba za mu ji shi ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, na lafiya?
Lafiya, wa alaikum salam.
To, me za ki ce ga kina ji na?
Salamu alaikum. Ina
Ji malam.
Direbobi masu tuƙin ganganci.
Ina ma fata. Wallahi malam, ni ba ina bakin ciki da haka, amma malam, ni ina roƙo ne dan Allah, ina da tambaya ne malam.
Akan wannan abin?
Lamban ka nake so malam. A'a malam.
To bari a gama wannan program ɗin.
Yawwa malam, na gode, Allah saka da alkhairi.
Sai ki aika Afirka TV sai su baki lambata.
To na gode malam.
To yayi kyau. To alhamdulillahi, lokacin da muka ɗiba jama'a sai dai a yi haƙuri. Gashi nan ana ta shigowa, wannan shi ne na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana lafiya?
Lafiya lau ya malai, na gajiya, ya aiki.
Me za ka ce game da direbobi masu tuƙin ganganci suna kashe mutane kuma ana yafe musu?
Na'am, maganar da na ji kayi, akwai maganar da nake so in ka ce akwai wanda ya yi kisa zai biya diyya.
Eh.
To idan misali wanda zai biya diyyan nan shi bai da kuɗin biyan diyyan, kuma ɗan uwan shi famin dangin shi ba su da kuɗin biyan diyya.
In an tabbatar, gwamnati sai ta biya, ai ita ce uban kowa.
To ya kenan? Ok, na'am.
Eh.
To Allah ya saka mana da alkhairi.
Kwamitin da alkali ya kafa su bincike shi bayi da kuɗi, suka bincika danginsa ba mai kuɗi, sai su rubuta report su kai wa gwamnati cewa wane ya yi kisan kai amma an bincika danginsa ba su da diya, shi ma ba shi da ita, da haka ana ba gwamnati shawara akan ta biya don a zauna lafiya.
Na'am, to Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Eh, amin, amin, amin. To jama'a, wannan shine a kira da mu ɗauka na ƙarshe. Jama'a sai a yi haƙuri, lokacin da muka ɗauka wannan shiri awa 1 ya cika. Fatanmu shine duk wanda ya san bai yi kisan kai ba ya ƙoƙari ya roƙi Allah cewa ya gama rayuwarsa bai kashe kowa ba. Wanda kuma san ya yi kisan kai ko kuma ana yi da shi ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Duk mai kisan kai wataran sai an kashe shi, kuma jini baya tafiya a banza. Duk mutumin da ya saba zubar da jini da ta'addanci da kowane irin suna, ko na siyasa, ko na addini, ko na ƙabila, ko na neman kuɗi, ko na daba, ko ma na wani iri ne, ko na tsafi, ko na tuƙin ganganci, ko na kuskure a wajen aikin likitanci ko abin da ya kama da haka, duka abin da zai zama dalilin salwantar rayuka ko fatawa ba daidai ba ta kai ga mutuwa, waɗannan abubuwa ya kamata mu kiyaye su, mu yi taka tsantsan, mu mutu cewa babu jinin kowa a kanmu, babu alhakin kowa a kanmu. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da kisan kai da zubar da jini da ake yi a faɗin duniya, musamman mu nan Najeriya, Allah ka takaita mana, ka kawo mana ƙarshen abin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.